Tagwaye ne a cikin babarsu, matar Annabi Ishaqa. Da Eso da Yaƙubu suna ciki, a ciki suke zaune. Da lokacin fitowarsu ya yi, sai suka dinga hira suna gardama a junansu. Sai Yaƙubu ne babba, shi ne a gaba wajen fita. Sai Eso ya ce da shi, "Ka banni na fara fita." Sai shi ya ce, "A'a, ni ne a gaba, ni zan fara fita." Sai ya ce, "Ba zan bari ba ka fita." Sai Yaƙubu ya ce, "To duk yadda za ka yi sai dai ka yi, amma fita ni ne zan fara fita." Tagwaye ne fa. Akwai abin a saurari wannan da kyau, 'yan uwa. Sai Yaƙubu ya ce, "To ni kam ba zan bari ka fita ba." Sai Eso ya ce, "To shikenan, ka fara ka fita, amma ni kuma zan fasa cikin uwar tamu ta gefe, zan yaga ta in fita." Sai Yaƙubu ya ce, "A in ka fasa ta ta gefenta ta mutu, ai kai mana asarar uwa." Ya ce, "To ina ruwana, ta mutu ma." Sai Yaƙubu ya ce, "A'a, Eso, zo ka fara fita da ka kashe mana uwa." Sai Yaƙubu ya jawo baya a cikin, sai Eso ya yi gaba, sai ya fito, aka fara haifarsa. Sannan daga baya Yaƙubu shi kuma sai ya fito. To wannan rahamar da Yaƙubu ya yi wa babarsu shi ne ta janyo Allah ya yi masa albarka. Ya zama babansa Ishaqa ne, baban Ishaqa Ibrahimu ne. Shi kuma ya haifi 'ya'ya annabawa da yawa, a ciki har da Annabi Yusufa. To wannan shi ne ya janyo albarka da daraja da ɗaukaka ta zurriyar Annabi Yaquba, saboda tausayin uwa da ya ji tun yana ciki bai fito ba ma. Shi ko Esu sai ya zama fajiri, babban mugun mutum, ya zama lalatacce, ya zama mara albarka, ya zama baki ɗayan abin da ya haifa suka zama lalatattu. Saboda haka sai ya zamanto uban jabberai. Shi kuma Annabi Yaquba ya zama uban annabawa. Saboda me? Saboda tausaya wa uwa. Duk wanda ya sake bai tausaya wa uwarsa ba, bai tausaya wa ubansa ba, bai rahama gare su ba, to ba wai sai an je lahira ba, tun a duniya Allah yake wargaza shi ya bayar da shi. To ga iyalan wannan yadda suka zama, ga iyalan wannan yadda suka zama. Tare da cewa Annabi Ishaqa ya inganta, wannan babar tasu Allah sai ya jarrabe ta da san wannan mugun ɗan. Ka san so da yawa za ka samu lalatacce mara tausayi wanda baya imani ga iyayen, sai ka samu Allah kuma da ikonsa sai ya jarrabe su da sansa. Sai da ya zama ta cusawa ma Yaƙubu tsananin so da Eson, duk da mugun hali baya sauraronsa. Ishaqa ya tsufa, ya tsufa, babu mai tsayawa wajensa ya saurari me yake ciki ya taimaka masa sai Yaƙuba ɗin. Amma shi kankin kansa Yaƙuban, ina son Ishaqa, yana son Yaƙuba sosai, amma saboda rigima da faɗar babarsu sai yana ɓoye son, sai dai ya bayyana wa shi wannan Eson lalataccen ɗan farauta, ɗan ƙwaya, ɗan mashayi ne sosai. Abin da ya ga dama yake kullum yana da sai ya wata da watanni bai zo wajen tsohon ba ma, yana can yana shaye-shaye. Abin da ya ga dama yake a duniyarsa, bai kula da iyayen ba. Ita ma da take ta sansa, take ta janyo shi ta je ta kai shi gurin uban, baya sauraron ta. To rannan sai Jibril ya zo, aka yi wahayi ga Annabi Ishaqa cewa an ba shi wata addu'a zai yi akan 'ya'yansa, za a yi addu'a za a fitar da wani alkhairi a cikin 'ya'yan nan su biyan. Zai yi addu'a lokacin ketowar alfijir. A lokacin da zai addu'a zai dafa ɗan da yake so da Allah zai wa wannan baiwar. Ka san shi abin da Allah yake yi yake so, abin da ya ga dama yake, ba abin da kuka ga dama ba. Idan so ne akwai ko a 'ya'ya, sai ka samu wani ga wani ɗan da ya fi so ya zama shi ne, to in ba shi Allah ya zaɓa ba, halin ma da zai janyo a bashi faralar Allah sai ya hana shi. In kai wani kake so a cikin ya zama shi kuma sai a wanda ba ka son sai Allah ya bashi halin dan da sharaɗi. To sai ya zama Eso da suke so ya zama shi ne babba.
Tun da dama ya matsa ya fito ya zama babban na zaka na fika na ƙarfi da yaji ko wajen fitowa. To da aka ce Annabi Ishaqa da asbahi in dare ya kusa ƙarewa an yi masa wahayi zai dafa kan wanda zai kwashe falala da hasken gidan. Ko mu dubu ne ba mai kwashe haske ɗaya ba ne? Ai duk inda ka sani ko gidan masu kuɗi, yanzu gidan sarakuna sarki ya mutu ya bar 'ya'ya 100 ba ɗaya ake ba wa sarautar ba. Ko ana cewa saboda 'ya'yan sarki 10 ne duk sun zama mai martaba sarauta ɗaya ake. To haka halar Allah take. Sai dai in Allah ya ba wa ɗaya aka samu kyan kai aka haɗa kai sai ka ga kamar kowa aka ba sai ni'imar ta baibaye kowa. To sai ya zamanto shi za a yi masa hidima yana cin naman akuya Annabi Ishaqa. In dai an kawo nama na akuya shi yake ci saboda nama ne mai lafiya. Naman akuya mun sha faɗin abubuwa, to annabawa ma suna ci. Kun ga annabi ma sallallahu alaihi wasallama ai yana cin naman akuya ko? To tun daga kakanninsa Annabi Ibrahim ma haka yana cin naman raƙumi, naman akuya, duka dai abubuwa irin waɗannan masu muhimmanci. To naman akuyan nan shine Annabi Ishaqa yake ci. Idan aka gasa masa sai a kawo masa. Yaƙubu kullum hidimarsa kenan, babarsa tana taimaka masa, amma ita ta fi so a ce Eso ne izo. To shi Yaƙubu bai da gashi irin gargasa jiki da yawa haka, amma shi ko Eso jikinsa gashi ne buzur, ko taɓa shi aka yi jikinsa duk gashi ne. To sai ta ce to ga akuya, ta ji bayani Jibrilu ya sauka, babanku ya ce za a yi addu'a a kan ɗaya daga cikinku. Wannan Allah ya zaɓa shi, baba ya ce wannan Allah ya ba wa shi za a yi wa addu'ar a ƙarshen dare. Saboda haka ka ga jibi ne za a yi addu'a a ƙarshen dare, kar ka fita farauta. Shi kuma Yaƙubu ko gaya masa ma ba a yi ba. Ko gaya masa ba a yi ba, amma tunda hidima yake yana girmama iyaye, yana son su, yana neman yardar su don Allah, ya saba ya gaso naman akuya ya kawo. Da haka da ya tashi annabi ranar bai ma sani ba, amma da daddare ya samu akuyarsa ya yanka, ya gyara, ya gasa, ya kai wa Annabi Ishaqa ya ci zuwa ƙarshen dare, ya ci, ya sha ruwa, ya bashi, ya kwantar da shi. Sai ya ce wane ne? Sai ya ce Yaƙuba ne. Sai ya ce saboda tsufa. Sai ya ce matso. Sai ya matso ya kawo kansa, sai ya dafa, sai ya masa addu'a. Shikenan.
An gama.
An gama. Likulli nabiyyin da'awatun mustajabatu. Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, ya fitar da annabawa daga gare ka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, ya gama, ya murna, ya tashi, ya kwantar da baba, sai ya tafiyarsa wajensa shi ma. Ya je ya kwanta, asuba ba ta yi ba. Shi ko wancan da uwar take so shi za a yi wa. Ta tafi yawon nemansa daji daji, ya ƙi dawowa gida. Kai, tur da ɗan banza. Wallahi tallahi, wahalar da mutane. Yaron da kana so ya albarka baya sha'awarka, baya buƙatar harkarka, ai musifa ne. Allah ka kare mu. Dattijuwan nan babar su Yaƙuban ta shiga daji ta batso wannan mijinta, ta watsar da maganar Yaƙuba ta tafi nemo Eso. Shikenan da ta je sai ta samo akuya ta yanka, ta gyara, sai da gari ya waye rana ta fara fitowa sannan ta gano shi, sai ta taho da shi. Da ta taho da shi, ta kawo shi. Shi dama abin da na mance shi Yaƙuba da ya kawo gudun ma kada a ce ba za a yi masa addu'a ba, ko ba za a, in aka dafa shi aka ji ba gashi za a gane Yaƙubu ne. Da ya ga babansa nama sai ya ɗauko fatar nan ta akuya sai ya lulluɓa. Sai baban ya dafa sai ya ji gashi sai ya daɗa ma natsuwa Eso ɗin ne wannan uwar take so a yi wa. Sai da ya gama addu'a tsaf Zai tashi sai ya ce wane ne ne? Sai ya ce baba Yakubu ne. Sai ya ce Allahu akbar, kai Allah ya ba wa. Sannan Yakubu ne maka murna. Ita kuma da ta tashi ta zo da nata ɗan ta taho da shi, an kawo nama an koma, aka samu baba yana ta bacci, ya safiya gari ya waye yana ta hutawa. Sai ta zo ta ce tashi baban. Kawai yana zuwa sai ya fara dukan jikin garu da ƙyaure, ka tashi baba, ka tashi, yana girgiza shi ba tausayi. Ya tashi a firgice tsohon nan, ga nama na, uwa ta ce ga nama ya kawo maka ka ci. Sai ce ai na ƙoshi, na ci nama na ƙoshi, ba ɗazu ya kawo min ba. Sai na tambaya sai ya ce ai Yakubu ne. Ta ce ka dai kar dai kai masa addu'a. Ya ce ai na yi masa, ai ne masa addu'a dan na yi dama guda ɗaya ce an masa. Sai kawai Esan ya tashi ya fita yana rabu da shi bar addu'a sa, me za ta yi min addu'a, yana ta gongoni. Ka san ɗan banza uba baya burge shi. Shikenan a inda lalacewar ta zo kenan. Yan uwa a taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin ƙissar Rum shine.